Lokacin da ka ga mata za ka aura, ga abubuwan da ya kamata ka sani, very very important, yana da amfani sosai. Lokacin da kake neman yarinya, kar ka ɓoye halinka ko ta halin yaya kana so ka birge yarinyar da za ka aura, saboda kana tunanin cewa in ka bayyana mata halinka, ka bayyana mata abubuwan tsarinka da dokokinka, kana tunanin cewa za ta rabu da kai ta koma gun wani. Of course, lokacin da ka fara neman mata za ka aura, of course dole ne za ka yi wasu abubuwa wanda za ka yi ƙoƙari ka jawo hankalinta, ka nuna mata cewa kai you are the right person, kai ne ka fi dacewa da ita. Za ka nuna mata waƴansu abubuwa wanda za ka birge ta for the first time lokacin da kuka haɗu. You understand? It is not necessary kuɗi, ba dole sai kuɗi ba, amma akwai abubuwan da za ka yi da shi amma akwai ihsani a ciki. You understand? Wanda kake so ka bashi za ka mishi ihsani, amma kar ka yi yayi yawa. You understand? Yi yana yin yawa. Duk lokacin da ka fara abu from the beginning, lokacin da kake neman mace, to sai dai ka ƙarasa shi. Duk abun da ka fara lokacin da kake nema, idan ka auri mace sai dai ka ƙarasa, in ba haka ba za a samu damuwa. Ku ringa samun problems da ita wanda ba za ku iya ɗinkewa ba. You understand? So you have to be yourself. Dole ne ka zama yanda kake. Kar ka ringa canjawa. Lokacin da ka samu kanta, ka tabbatar cewa yanzu ka samu soyayyanta, ta fara karɓan ka ko kuma ta karɓe ka a soyayya, to nan sai ka fara gaya mata tsarinka, dokokinka, ga abun da kake so, ga abun da kake so, ga abun da ba ka so, ga abun da za ka laminta, ga abun da ba za ka laminta ba, ga abun da ranka zai ɓaci, ga abun da, you understand? A hankali tana saninka, ga abun da za ka iya yi, ga abun da ba za ka iya yi ba. Hakan kana gaya mata, kana koya mata yadda za ta zauna da kai kenan. A hankali, a hankali kana koya mata yadda za ka zauna, za ta kuma a hankali tana koyan yadda za ta zauna da kai. You understand? Idan kai ba ka son ta ringa yawan ƙawaye ne, za ka gaya mata, of course ni ina son ki, amma ki fahimci cewa ina kare ki daga danger ne, daga wasu matsaloli, daga wasu illoli wanda ba za ki sani ba. Ba na son mace mai yawan ƙawaye because yawan ƙawaye illa ne. Yawan ƙawaye zai iya rusa mana soyayyarmu because ƙawaye ba alheri ba ne. Za su nuna kamar cewa suna son ki amma su ne za su zama abokanan gabanki. So ni ina kare ki ne, ba wai ina gaba da ke ba ne. Of course za ka gaya mata all these things. Akwai abu inda ya kamata ta je, akwai inda ya kamata kar ta je, akwai wanda ya kamata ta yi ƙawa da ita, akwai wanda ya kamata kar ta yi ƙawa da ita. All these things a hankali, a hankali. Akwai abun da ta nema a gunka za ka ba ta, tana neman 5,000 ne, za ka ba ta 2,000, ba wai kuma baka da 5,000 ɗin ba ne. Kana so ka koya mata rayuwa. Shi rayuwa, wanda ya fahimci rayuwa ya riga da ya san cewa wani lokaci kana da shi, wani lokaci baka da shi. Lokacin da baka da shi, shin wanda kake tare da ita za ta iya zama da kai? Za ta iya rufa maka asiri? Za ta iya tausayinka? Za ta iya haƙuri da abun da kake da shi? A hankali ake koya wa mutum abu. You understand? So kurakuran da maza suke shi ne lokacin da yake neman mace yana tunanin cewa baya so ya rasa ta, baya so wani shi a tunaninsa idan yana yin ta nemi 10,000, you understand, tana so ta yi wani abu a gun shi for the first time, sai ya je ya nemo 20,000. Ganin yake idan ya ba ta 20,000 zai yi maintaining ɗinta, za ta ji daɗi, hankalinta zai kwanta kuma ba wani wanda za ta zo gun, ba wanda zai zo gunta. Hakan a tunanin shi, a bahagon tunanin shi yana gani kamar cewa zai siya soyayyanta because yana birge ta, yana mata abun da ma bata nema ba. To a tunanin mace na farko abun da za ta yi shine ace na nemi 10,000 ya ba ni 20,000. To me laifin idan na ƙara nema in nemi 50,000? Saboda me 20,000 zai iya yiwuwa yana da 50,000. Ka gane? Ka yi daidan gwargwado duk abun da za ka iya yi, ka yi daidan gwargwado. Kar ka yi abun da ya fi ƙarfinka. Tana neman kuɗi kuma baka da shi, kuma kai baka so ka ce mata baka da shi saboda kana tunanin cewa za ta daina cewa tana son ka, za ta koma gun wani. Za ka je ka nemi aro saboda ko ta halin yaya ka birge ta. Kai baka son soyayyanka abun kunya ne kai a gare ka, kana tunanin cewa in macen da kake nema za ka aura ta tambaye ka kuɗi ace baka da shi, ko ta halin yaya za ka je ka nemo. To yanda kake nemo aron kuɗin nan fa har ka in kun yi aure sai dai ka ci gaba da nemo aron kuɗi, ba zai yiwu ba. Idan kana tunanin cewa wai kai kana da wayo ne, idan ka aure ta kana tunanin sai dai ta yi haƙuri cewa da ai kana neman ta ne yanzu kana neman ta, to za ku ringa samun matsala da ita. Matsalar da ba zai ɗinku ba kenan because za ta yi tunanin cewa kai maƙaryaci ne, ka yi mata ƙarya, ba haka kake ba, ka ɓoye waƴansu halinka, ashe kai azzalumi ne. To daga nan ma ba za ta maka biyayya ba saboda za ta yi tunanin cewa ai daman kai fake person ne, kai mutum ne wanda you are not true to yourself, kai ba asalinka ba ne, ka ɓoye asalin halinka, kai azzalumi ne. You want to be nice, Kana so ka zama very nice saboda ka siya soyayyanta. Yanzu saboda wannan ba za ta yi maka biyayya ba, saboda za ta ringa kallon ka a matsayin maƙaryaci, mutumin da ya cika yawan ƙarya. So you have to be yourself. You have to be yourself. Ka zama kanka. Kar ka canja halinka. Da zaran ka mallaki soyayyanta, soyayyanka ya shiga zuciyarta, to nan za ka fara dasa mata kaman dashe ne, you understand? A hankali yake girma, yake girma har ya zo ya yi girma, ya yi ƙarfi a zuciyarta. To komai a hankali ne ake yi. Lokacin da ka fara samun soyayyanta, za ka fara dasa abubuwan da kake tunanin cewa za ka iya controlling ɗinta da shi. Tsarinka, dokokinka, yanayinka, abun da ba za ka laminta ba, abun da yake ɓata maka rai, abun da kwata-kwata ba za ka lamince shi ba. All these things za ka ringa dasa mata a zuciya. So lokacin da kuke courtship, lokacin da kuke nema kenan. To da zaran ka aure ta kuma za ta yi haƙuri. Za ta yi haƙuri da kai saboda me? Saboda ta san cewa ga yanda kake. Waƴansu abubuwa bayan aure ne za ka ɗaɗɗaura. Amma maza da yawa ba su sani ba. He want to impress her by all means ko ta halin yaya. You understand? Ita mace da nake gaya maka, duk abun da kaga take a relationship tana gwada ka ne. Za ta ringa gwada ka ta gane cewa shin kai namiji ne ma da ka ce namiji ne. Za ta yi provoking, za ta baka haushi da gangan ta gane kai mutum ne mai ƙorafi, mai bambami. Da zaran ta ɓata maka rai, za ka je ka samu abokinka ka gaya mishi, za ka samu ƴan uwanka ka gaya musu. Abu kaɗan sai ta ji labari a wani wuri. Za ta ce wannan ba namiji ba ne. Shi namiji an san shi mutumin da za a mishi abu mai zafi ya daure ya shanye. Ko da zai nemi shawara, zai nemi shawara a gun mu professional relationship coach. Mu za mu gaya mishi me ya kamata ya yi. Daga nan kuma zai yi ba tare da ya gaya wani ba, bai gaya kowa ba, zai yi handling ɗin problems ɗin shi da kansa ba tare da wani ya sani ba. Mafi yawan maza, duk lokacin da aka ce maka an sa maka date ɗin aurenka da yarinya, yarinya ta fara waƴansu halayen da baka sani ba, daga nan za ta ringa gwada ka. Za ka ga abubuwan da take yi 100% ta koma tana yin shi bai wuce 20% ba. Za ta ringa baka haushi da gangan, za ta daina ɗaukan wayanka, za ta rage son ka, za ta rage damuwa da kai. Ba wai ba ta son ka ba ne. Nan ne asalin halin mace yake fitowa, kuma nan ne take gwada ka ta gane kai wani iri ne. Tana so ta gane cewa are you that strong? Da ka ce kai strong, are you that strong? Za ka iya handling ɗin ɓacin rai? Za ka iya handling ɗin ɓacin rai, abu mai zafi? Za ka iya daure waƴansu abubuwan da aka maka a lokacin? Ya za ka yi? Kai namiji ne. Shin are you that control? Because ya aka san mutum, duk mutumin da ya fi kowane ƙarfi shine mutumin da aka iya controlling ɗin haushinsa lokacin da aka ba shi haushi. A lokacin bai ɗau mataki ba, sai lokacin da ya zama na cewa baya jin haushin zai ɗau mataki. To you are the strongest person, ka fi kowa ƙarfi. Haka Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi. Ya ce wanda ya fi kowa ƙarfi shine mutumin da, the strongest person is the person wanda ya iya controlling ɗin haushinsa a lokacin da aka ba shi haushi. Ba wai wanda ya kada wani a kokawa ba, ba haka abun yake ba. So maza da yawa ba su sani ba. Maza da yawa ba su san cewa yanda za su yi handling kansa ba. Lokacin da aka ce maka an sa maka date ɗin aure tsakaninka da yarinya, za ta gwada ka. Kar ka ji haushi, ba wai ta daina son ka ba ne. She will test you. Za ta yi testing haƙurinka because tana so ta gane cewa kana da haƙuri. Because a wannan lokacin sai ka zama kana da kaifin hankali, kana da zurfin tunani, kana da kaifin hankali. Ka iya waƴansu abubuwa da za a yi maka ka kau da kai, waƴansu abu kuma ka yi hukunci, wani abubuwa kuma ka yi daure ka shanye. Because 200% na zama da mace gaba ɗaya entirely ya hallaka ne akan haƙuri. Aure haƙuri ne da fahimtar juna da kuma yarda da juna. Haƙuri, fahimtar juna da yarda da juna. Idan ba ka yi haƙuri da mutum ba, ba za ka iya zama da shi ba. Idan ba ka mishi uzuri ba, ba za ka iya zama da shi ba. Haka zalika in nan ba ka fahimci mutum ba, ba za ka iya zama da shi ba. In kuma ba ka yarda da shi ba, za ka ringa shakku a kan shi. Duk lokacin da aka ce maka kuma kana shakku a kan mutum, to akwai matsala. Zama da kai kwata, zama da shi ba zai yi haƙuri ba. Dole akwai uzuri, akwai haƙuri, akwai fahimtar juna. Wannan shine yake zama. To a wannan lokacin mace za ta yi testing ɗinka, za ta daina ɗaukan wayanka, ta gane wani irin kalma ne yake fitowa a bakinka lokacin zagi ko cin mutunci ko kuma rabuwa, maganar rabuwa, tunda dai ba a ɗauki wayanka ba an baka haushi. You have to be calm. Idan ba ta ɗauki wayanka ba, kar ka ce komai, kar ka kai ƙaranta ko gun 'yan uwanta ko gun iyayenta. Because da zaran ka ɗauki wani hanya na kai ƙaran mace, to iyayen ma za su zo su gaji da kai. Wallahi za su zo su gaji da kai. Za su ce wannan ba zai iya riƙe mata ba. Komai sai ya kawo ƙara. Shi ba zai iya haƙuri ba kenan. Wannan ba zai iya ba. So you have to be a man. Be a man and handle your own issues.
Allah sa mu dace. Duk wanda ya kalli wannan videos, akwai YouTube channel ɗina, da Allah je danna min subscribing na YouTube channel ɗina. Allah sa mu.